Assalamu alaikum ‘yan uwana musulmi. Ga wani hadisi wanda Jabir ibn Abdullah ya ruwaito game da wato nafila tsakanin kiran sallan magriba da takbiratul ihram. Kamar yadda muke ce maku, wato Allah da ya sauwaƙe. A ta karatu, to ya za a yi a yi karatu baka da takardar karatu, baka ma dai da inda za ka zauna ma dai ka yi karatu. To Allah sauwaƙe. Kuma karatun nan daga shekara balaga ne zuwa lokacin Allah zai ɗauki ranka. Idan Allah ya baka tsawon rai, to kuma baka kuma da dalili ranar tashin kiyama, wato irinmu kenan. To lalle ne, wato ‘yan uwana musulmi, kusan yadda kuke iyo, kuma kusan inda za ku kai kanku, in za ku ƙetare titi, kusan yadda za ku yi. Wannan hadisi ya gwada cewa ya ƙara ba da bayani kuma akan tambaya ne. Ya gwada cewa shin wai tsakanin kiran sallar magariba zuwa takbiratul ihram, shin ba ƙaramin lokaci ne ba? Ikon Allah. Ya ce ai ƙaramin lokaci ne. Fura abin da ya ce kenan. To ashe kun gani kenan, idan za ka yi nafila, nafila fa ta dare ce, ba ta rana ce ba. Za ka karanta Fatiha da sura. To ko aya ɗaya ka karanta madahammata ne, fa bi ayyi ala'i rabbikuma tukadzibani, minti nawa za ka yi? Sannan kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama tsakanin kiran sallah da takbiratul ihram shine shigowar Bilal cikin masallaci, sahu na gaba ya tsaya. To ‘yan uwana musulmi kenan, idan muna da hankali kuma muna nema falala Allah da gafarar shi mu tuba, shin ya za ka yi wannan abu in baka da hankali? Ya za ka yi ka tuba baka da hankali, baka son gaskiya? Ka ce kai addini ba ma na ubanninku ne ba, ba ma na ubanninmu ne ba, a'a, na mazhaba ne da ƙungiya. To assalamu alaikum, ka san nayi.